أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. To ina ji yar uwa da kika turo da tambayanki game da wanda aka bashi kuɗi ya sayi gida, sai ga yanan ya'ani bai sai ba, kuma yau maganan kina gwada shekara 25 kenan, kuma ya zo ya ce ba gidan amma a yi haƙuri zai kawo kuɗi. Na fahimci tambaya kuma kina tambaya cewa zai biya kuɗi ne ko zai ba da kuɗin gida yanzu ne ko zai sai gida ne. To wannan maluma sun tattauna kan irin wannan zance cewa idan ya fita ga yadda ku da shi za ku tattauna. Idan gida zai siya muku to ya sai gidan shi ya fi. Amma idan zai ba da kuɗi ba zai ba da kuɗin da ya fi wanda aka ba shi wancan lokaci ba, da zai ba da kuɗin da ya fi wannan ba. Kuma idan ya bayi wannan kuɗi haka kuma kunga ya zama zalunci, shi sa abin da ya fi ne ya sayi gidan tunda gida aka ba shi kuɗi ya siya. To wannan lokacin ya cika alkawalin shi, sai dai in babu iko to ko ne ku za ku duba yadda kuke da shi. Idan za ya yi muku ku karɓi irin wannan kuɗin da aka bashi da can ku mai rangwame, to wannan ya saura gare ku lokacin. Amma abin da ya fi shi ne ya sayi gidan idan shi ma yana son ya cika alkawalin abin da aka sa ba da ya zalimci waɗanda suke da wannan haƙƙi ba. To ina jin wanga shi ne tambaya. Amma mu sani fa in kuɗi ne zai bayar, to malumma sun ce zai ba da kuɗi na da domin kuɗi bai haifuwa. To wanga shi ne ina jin abin da na samu cikin wannan tambaya. Wallahu ta'ala a alamu. Ina jin malummanmu wani harka ya kama su kuma na ga tambayan kamar ya dan juma, sai na ce to bari dan in shigo ciki. Yasa wanga shine tambayan ki yar uwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.